الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin wannan littafi mai suna Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wato Muhammad ibn Nuh alaihi rahmatullah. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Za mu tashi fasali na huɗu, ya ce ma yajuzu lil hadirina wa ghairihim, abin da ya halatta ga mutanen da aka yi mutuwa a gabansu, da me da me ya halatta gare su, tunda mun ji abubuwan da suka wajaba a kansu. To yanzu muna so mu san menene da menene ya halatta. Yace wa yajuzu lahum kashfu wajhul mayyit wa taqbiluhu. Ba laifi ba ne bayan an yi mutuwa a buɗe fuskar gawa ɗin, buɗe fuskar ta ba laifi ba ne. Ina ba da muna fahimta, ya halatta. Bayan an yi mutuwa mun ji cewa za a sa mayafi a lulluɓe gawa ko cikin karatun da ya gabata. To in an lulluɓe ta ɗin ba laifi ba ne wani ya zo ya buɗe fuskar gawa ya kalli fuskarta, ba laifi ba ne, ba a hana ba. Sannan ba laifi ba ne kuma a sumbance shi, ba laifi ba ne a sumbanci fuskar mamaci ɗin, shi ma wannan ya halatta, ba laifi ba ne. Wal buka'u alaihi salasata ayyamin, kuma yin kuka a inda aka yi mutuwa shi ma ba laifi ba ne. Ba fa kwarmato da ihu ba, kuka wato hawaye, kuka wanda yake ake kira kuka ne da ka sani. Ka san kwarmato da ihu wanda ake kira niyaha, wannan daban. Anniyaha, ita niyaha haramun ne, a dinga ihu ana kwarmato ana cewa mun shiga uku mun lalace, wannan daban. Sannan kuma mutum ya dinga kuka shi kuma daban. Kuka normal kuka fa jama'a, ina fata muna fahimta. Yace wa fi zalika ahadith, akwai hadisai masu yawa da suke nuna halaccin waɗannan abubuwa guda uku. Al-awwalu, hadisi na farko, an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma, daga Jabir dan Abdullahi ibn Haram radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, domin duk sahabbai ne. Qala, ya ce lamma qutila abi, ya ce lokacin da aka kashe mahaifina Abdullahi ibn Haram a yaƙin Uhud, ja'altu akshifu thawba an wajhi wa abki. Yace sai na dinga buɗe fuskar mahaifina ina kallon fuskarsa ina kuka. Wa nahauni, sai mutane suke hana ni, mutane sai suke hana ni dinga buɗe fuskar mahaifina ina kallon sa ina kuka. Sai ya ce wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama la yanhani, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana ni kuka ba, bai hana ni kuma in buɗe in yaye mayafi in kalli fuskar mahaifina, in kalli gawarsa, in kalli fuskarsa, bai hana ni ba. Yace fa amara bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fa rufi'a, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni aka ɗauki gawar mahaifina. Faja'alat ammati Fatima tabki, sai kanwar mahaifina Fatima bintu Haram gwaggona, sai ita ma ta sa kuka, take kuka saboda an kashe dan uwanta Abdullahi ibn Haram. فقال النبي صلى الله عليه وسلم تبكين أو لا تبكين ما زالت الملائكة تظله بأجنحتها حتى رفعتموه، حتى رفعتموه. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata ki yi kuka ko kada ki yi kuka, mala'iku ba su gushe ba suna yi masa inuwa da wato fuffukensu.
Mala'iku ne suke yi wa gawar Abdullahi ibn Haram inuwa da fuffukensu. Akhrajahu shaykhan, wani hadisi Bukhari da Muslim suka fitar da shi, wan Nasa'i da Imamun Nasa'i a cikin Sunan, wal Baihaqi da Baihaqi shi ma a cikin As-Sunanul Kubra, wa Ahmad cikin Musnad, wa ziyadatu li Muslimin wan Nasa'i. Wannan ƙari na fa amara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bihi ko amara bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa rufi, wannan lafazin yana cikin Muslim da Sunanan Nasa'i. الثاني حديثي نبي عن عائشة رضي الله عنها قالت، daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda, qalat tace aqbala Abu Bakr radiyallahu anhu ala farasihi min maskani as-sanh hatta nazala fa dakhala ala al-masjid. Ranar da manzala sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, ranar da sahabban manzala sallallahu alaihi wasallama suka ga bala'in da ba su taɓa ganin irinsa ba. Har Anas ibn Malik yake cewa mun kasance bayan wannan rana duk wani bala'i da zai same mu a duniya, idan muna so mu ga sauƙinsa sai mu tuna ranar da manzon Allah ya bar duniya. Wato sai su tuna wani babban bala'i wanda ba su taɓa ganin irinsa ba a duniya, don duk bala'in da suke ciki ya musu sauƙi. Mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gagarumin bala'i ne ya faru ga sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda. To a wannan rana Abubakar baya nan, ya je can wani gefe na Madina, wani waje mai nisa. Aqbala Abubakar radiyallahu anhu ala farasihi, ya dawo akan doki, hatta nazala fa dakhala ala almasjidi, yana sauka daga dokinsa ya shigo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Umar yukallimu nas, sai tarar da Umar Ibn al-Khattab shi ma yana cikin waɗanda wannan mutuwa ta ruɗa su, suka fita daga hayyacinsu. Ya tashi yana magana, yana cikin wato damuwa da ruɗewa, ya zare takobi yana cewa man qala Muhammadun mata saqtulu, yana cewa duk wanda ya ce manzo Allah ya mutu yau sai na sare kansa. Kowa ya rasa me za a yi, sun ruɗe. To mutanen da suka saba kai tsaye ake ce musu Allah ya ce, yanzu Allah ya yi magana. Ina fata muna fahimta, yanzu za a ce musu wahayi ya sauka, abu yana faruwa, yanzu za a ce Allah ya ce kaza yanzu nan. Ina fata muna fahimta. To wannan tsanin da wahayi yake sauka ta shi yau babu shi. Kaga ai ba ƙaramin musiba bace, ai ba ƙaramin bala'i ba ne gare su. Da haka Umar ya hau kan mimbar yana cewa duk wanda ya ce manzon Allah ya mutu zai kashe shi. Ya ruɗe, ya rasa me zai yi. To sai ga Abubakar. To dama a lokacin bala'i da musiba da firgici, a lokacin ne wato ake gane fifikon mutane wajen imaninsu da kuma ƙarfin zuciyarsu. To sai ga shugaban sahabban manzon Allah baki ɗaya, wanda ya fi su, ya zarta su a komai na falala, Abubakar As-Siddiq. Sai gashi ya iso, ya zo cikin nutsuwa, falam yukallimin nasa, ya wuce bai yi wa kowa magana ba, hatta da kala ala Aisha radiyallahu anha. Sai ya ji ya fara ganin me ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Fatayammama an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam huwa musajjan bi burdatin habara. Ya shiga ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an lulluɓe shi da wata riga. Fa kashafa an wajhi, sai ya buɗe fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga maganar da muke yi, halaccin buɗe fuskar gawa ba laifi ba ne bayan an ya mutu an rufe shi, in ka zo ka buɗe fuskarsa ba laifi ba ne. Yace fa kashafa an wajhi, sai ya sa hannu ya buɗe fuska, ya buɗe ya kalli fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa akabba alaihi faqabbalahu baina ainihi, sai ya rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sumbace shi a tsakanin idanunsa. Thumma baka, sai yayi kuka, hawaye ya fito masa. Faqala, ya ce, bi abi anta wa ummi ya nabi Allah, ya ce uwata da ubana fansa gare ka ya annabin Allah. La yajma'u Allahu alayka mautatayn, Allah ba zai taɓa haɗa maka mutuwa biyu ba. Wa ammal mautatu allati alayka faqad mittaha, mutuwar da Allah ya rubuta maka to yau ka gama ta manzan Allah, shikenan, ba za ka sake wata mutuwar ba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ya ce, laqad mittal mautata allati la tamutu ba'daha, ya ce ya ma'aikin Allah, kayi mutuwar da Allah ya rubuta maka, ka tsallake ta, shikenan. Ina fata muna fahimta. Ƙarashen hadisin, sai ya dawo cikin masallaci, sai ya tadda Umar yana tsaye, yana ƙaraji, yana huɗuba, yana magana cikin firgici, ya ɗaga murya yana tsawa ga mutane a masallaci. Sai ya kalle shi ya ce masa, ya haza ijlis. Sai kalli Umar, shi ma ya masa tsawa ya ce, zauna, samu wuri ka zauna. Sai Umar shi ma ya samu wuri ya zauna. Sannan sai ya hau kan mimbarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kalli mutane suna firgice, a razane, sun ruɗe. Sai ya ce musu, innal hamdalillah. Ya yi shimfiɗa, ya yi muƙaddima. Sai ya ce musu, man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ce duk wanda ya imani da Allah, yake bautar Allah a cikin ku, to Allah rayayye ne wanda baya mutuwa, shi kadai ne rayayyen da baya mutuwa. Sai ce wa man kana ya'budu Muhammadan, wanda kuma Muhammadu yake bauta, fa inna Muhammadan qad mata. Idan Muhammadu kake bauta, to yau abun bautar ka ya mutu. Amma idan Allah kake bauta, to Allah rayayye ne baya mutuwa. Sai jawo musu aya, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Ya jawo musu wannan ayar. Anas ibn Malik ya ce wallahi sai muka ji ayar kama yanzu Allah ya saukar da ita, kama ba mu taɓa karanta ta ba. Sai muka ji ayar kama ba mu taɓa karanta ta ba. Wa ma Muhammadun, ba kowa ba ne Muhammadu, illa rasulun, face manzo ne na Allah. Allah ya aiko shi da addini da aƙida da shari'a. Afa in mata, yanzu ranar da ya mutu, au qutila, ko ranar da za a kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, za ku juya da baya ne ku fasa addinin musulunci saboda ya mutu ko an kashe shi? Sai Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya juya da baya ya fasa musulunci saboda mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai cuci Allah komai ba, kansa ya cuta. Yace sai muka ji ayar kama lokacin ta sauka, sai aka samu nutsuwa, sai suka fito daga masallacin suna maimaita wannan ayar. Ana ta yawo a cikin garin Madina ana karanta wannan ayar. Sai suka samu nutsuwa da dangana, sai suka ji ƙarfin zuciya bayan da sun samu karayar zuciya, sun samu karayar zuciya, sun samu wato rauni. Amma da Abubakar ya tashi ya musu caji, shikenan kowa sai ya tashi. Yace akhrajahu al-Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi, wa Nasa'i da Nasa'i, wa ziyadatu lahu, ziyadar tana cikin Bukhari wa Ibn Hibban fi sahihihi wal Baihaqi wa ghairihim. الثالث ya ce hadisi na uku, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yadda, qalat anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala ala Uthman ibn Maz'un wa huwa mayyit. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga kan gawar Uthman ibn Maz'un, ɗaya daga cikin sahabbansa mutanen Madina wanda ake kira Uthman ibn Maz'un. Lokacin da ya mutu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wajen gawarsa, fa kashafa an wajhi. Da manzo Allah ya shiga sai ya yaye fuskarsa, ya buɗe fuskar gawar Usman ibn Maz'un. Shine abin da muke magana ko? Summa akabba alaihi faqabbalahu, sannan ya rungume shi kuma ya sumbace shi. Wa baka, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kuka, hawaye suka zubo daga idanunsa. Hatta ra'aytu ad-dumu'a tasilu ala wajnatayhi. Aisha radiyallahu anha tace har sai da na ga hawaye yana gudana akan kumatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, wa sahahahu, ya inganta shi, wal Baihaqi wa ghayruhuma, wa lahu shahidun bi isnadin hasan yuraja fi majma'iz zawaid. Yace arrabi, ya ce hadisi na huɗu, an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kara masa yadda, qala ya ce dakhalna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ala Abi Yusuf wa kana dhi'ran li Ibrahim alaihi salam. Yace mun shiga wajen wani mutum cikin mutanen Madina, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake kira da suna Abu Yusuf, wa kana dhi'ran li Ibrahim alaihi salam, shine mijin matar da take yayan Ibrahim ibn Muhammad, ɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan Mariya. ‘Ya'yan manzon Allah guda nawa ne? Kai nake tambaya. Nawa ne ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Bakwai? Dawa dawa. Nawa ne maza, nawa ne mata? Na'am? Hudu maza? Hudu maza. Hudu mata, uku maza. To, faɗe su mu ji. Hudu matan, kawo matan. Ko tun da ka faɗi lambar mu tafi wajen wani. Hudu mata, uku maza. Ala, nawa ne? Suwaye maza? Abdullah, na'am, Ibrahim, Alqasim. Wannan su ne uku maza? To, huɗu mata fa? Na'am? Fatima, Zainab, na'am, Ummu Kulthum ta uku, sai ta huɗu, saura ɗaya, Ruqayya. Ahsantu. Ibrahim daga cikin ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗan gidan Mariya Alƙibtiyya, wato Almisriya, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ‘yar Misra. Allah ya ƙara mata yadda da ɗanta Ibrahim alaihi salam. Bisa ga ɗabi'a ta Larabawa, akwai kai yaro yaye. Da yaro ya girma za a kai shi yaye, a raba shi da mahaifiyarsa har sai an yaye shi. To Ibrahim ya rasu inda aka kai shi yaye. An kai shi gidan Abi Yusuf, matar Abu Yusuf ita ce ta karɓi yayansa. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ibrahim fa qabbalahu wa shammahu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidan lokacin da shi Ibrahim yake ciwon ajali, yana ɗan yaye, yana ƙarami ya rasu. Duk ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maza babu wanda ya balaga. Na'am, babu wanda ya balaga, duka suna mutuwa kafin balagarsu. Ina ba da muna fahimta. Sai manzo Allah ya karɓe shi, faqabbalahu, ya sumbace shi, wa shammahu, sannan ya shinshina shi. Summa dakhala alaihi ba'da zalika, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake komawa, wa Ibrahimu yajudu bi nafsihi, sai ya tarar da shi a daidai lokacin da ake zare ransa. Faja'alat ayna rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tadrufan, Sai ga idanun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna kwarayar da hawaye. Faqala lahu Abdurrahman ibn Auf: wa anta ya Rasulullah? Sai Abdurrahman ibn Auf ya ce, yanzu manzo Allah kai ma kake kuka? Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ibn Auf, ya ce ya Abdurrahman ibn Auf, innaha rahma, ba komai ba ne, jin kai ne. Thumma atba'aha bi ukhra faqala: innal ayna tadma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, innal ayna tadma, lallai ido yana kwarayar da hawaye, wal qalba yahzan, lallai zuciya tana kunshe da damuwa da bakin ciki. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, amma ba abin da za mu faɗa sai abin da ya dace da shari'ar Allah, abin da yake yardar da Allah. Ba za mu faɗo wata magana wacce ta ci karo da imani da ƙaddara ko ta ci karo da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai ce, wa inna bi firaqika ya Ibrahimu la mahzunun. Sai ce lallai muna cikin damuwa da baƙin ciki akan rabuwa da kai ya Ibrahim, amma ba za mu faɗi wata magana wacce ta ci karo da shari'ar Allah ko mu faɗi wata magana mara daɗi, wayyo mun shiga uku, mun lalace, yau kaza da kaza, irin maganganu da mata suke faɗa idan aka yi mutuwa, waɗannan duka haramun ne. Amma kuka na hawaye, mutum ya yi hawaye, idanunsa su zubar da hawaye, ya yi kuka, wannan ba laifi ba ne, iya wannan ba laifi ba ne. Amma kwarmato da ihu har da birgima a ƙasa, wani lokacin har mutum ya kama rigarsa ma ya yaga, ya kama wuyan rigarsa ya yaga, ana rirriƙe shi, yana ihu yana faɗuwa, a ɗauko shi a tsaida shi ya sake faɗuwa yana birgima, wannan duka jahiliya ce, shine anniyaha. Za mu zo ƙarƙashin wannan babi, za ku ji hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suke faɗin narko akan waɗanda suke yin wannan aikin, kai har da mamacin ma da aka yi wannan kukan a mutuwarsa, shi ma an shafa masa kashin kaji, shi ma abin sai ya shafe shi. Alkhamis, hadisi na biyar, an Abdullahi ibn Ja'far radiyallahu anhu, daga Abdullahi ibn Ja'far. Wannan Ja'far din, Ja'far ibn Abi Talib, wato kanin Ali ibn Abi Talib. Ja'far ibn Abi Talib dan uwan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Shi ma yana daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ahlul baiti. Ina ba da muna fahimta. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama amhala ala Ja'far thalathan lam ya'tihim. Bayan an kashe Ja'far ibn Abi Talib a yaƙin Mu'ta, kusan a yaƙin Mu'ta a nan ne aka kashe Ja'far ibn Abi Talib, yaƙin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi da Rumawa, yaƙin da aka yi a garin Mu'ta a Urdun kenan yanzu haka, a Urdun, a Sham, yaƙin da aka yi da Kiristoci mutum 200,000, mayaka 200,000 na Kirista, sahabban manzan Allah su kuma su 3,000 kawai aka gwabza yaƙin. Sababin yaƙin ko dalilin faruwar yaƙin shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika Al-Harith ibn Umair Al-Azdi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika sahabinsa Al-Harith ibn Umair Al-Azdi, ya aika shi zuwa ga malikin Rum, shine Kaisar kenan, sarkin Rumawa a ƙasar Sham. Manzala ya aika shi da saƙo na kira zuwa ga musulunci, a kai wa sarkinsu. Manzala yana kiransa zuwa ga musulunci ya yi imani. To kafin ma ya isa, sai sarkin ya sa aka kama shi, wani daga cikin gwamnoninsa, Shurahbil ibn Amr al-Ghassani, Sai ya kama wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ya sa aka sare kansa aka kashe shi. Wato Al-Harith ibn Umair Al-Azdi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko shi da takarda ana kiransu zuwa ga musulunci, suka kashe ɗan aiken ma. To dama wannan ƙa'ida ce ta cewa kawai tsakaninmu da ku a yi yaƙi kawai. Idan ka aiko ɗan aike har aka kashe shi, to i'lanul harb, wato kana sanar da wanda ya aiko na ɗan aike kawai yaƙi ne tsakaninka da shi. Kaga mutum ɗaya aka aiko tun daga Madinar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har Urdun Sham aka aiko, aka kira Kirista zuwa ga musulunci da magana mai daɗi, babu zagi, ba wata bakar magana. Aka ce za su samu lada biyu, ladan imani da Annabi Isa da kuma ladan imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu saboda Allah ko iya nan aka tsaya, su wane ne suke neman zaman lafiya? Musulmi ko Kirista? Wanda ya yi imani da annabi, mu da muka yi imani da annabinsu, muka yi imani da annabinmu, saboda Allah a hankalce wane ne yake a zauna lafiya? Su da suka ce ba su yi imani da annabinmu ba, ko mu da muka ce mun yi imani da annabinsu? Dan Allah wa ya ce a zauna lafiya? Wa ya taki matakin zama lafiya? Mu da muka ce mun yi imani da annabinsu. In aka ambaci annabinsu sai mu ce alaihi salatu wassalam. Kuma a wajen mu musulmi, duk wanda bai imani da Annabi Isa ba, ba ma musulmi ba ne. Saboda Allah wa ya taki zaman lafiya? Wa ya ce kuma a zo a zauna lafiya a samu haɗin kai? Musulmi. Amma wane ne baya son zaman lafiya? Wanda ya ƙaryata mana annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shine bai ɗauki matakin zaman lafiya ba. Aka kira su zuwa ga musulunci da magana mai daɗi, amma kaga sakamakon da suka yi wa musulmi. An aika musu ɗan aike shi kaɗai, kuma ƙa'ida ce har yau ɗin nan, shi ɗan aike idan aka aika shi ba a masa komai. Komai munin saƙon da ya zo da shi, ɗan aike ar-rusul ba a yi musu komai. Duk inda aka aika ɗan aike, ɗan aike zai iya shiga ko ina ya miƙa aike, ya miƙa saƙo ya taho. Wannan ƙa'ida ce aka yi tun a zamanin da saboda a samu damar isar da saƙo. Ko da akwai wani saɓani tsakaninku da mutane, to za ku iya tashin ɗan aike, shi ɗan aike ba a taɓa shi. Yana tabbatar cewa aiko shi aka yi, to shikenan dole a bashi aminci bisa ga doka ta duniya gaba ɗaya. Doka ce ta duniya, shi ɗan aike ba a yi masa komai daga duk inda ya fito. Amma suka karya wannan doka, suka yi ha'inci, suka yi zalunci, suka kama Al-Harith ibn Umayr, suka sare kansa, suka kashe shi. Sannan suka tara mayaka mutum 200,000. Shikenan manzala sallallahu alaihi wasallama yana Madina, ya shirya mayakansa, sahabbansa, zakunan musulunci. Ya shirya waɗannan manya-manyan barada, waɗannan manya-manyan mazaje, waɗanda an riga an gama musu tirenin, an shirya su da imani, ga rashin tsoro, ga jarumta, tirenin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum 3,000 kawai ya aiko su bisa ga jagorancin Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Manzala ya ce Zaid ibn Haritha shine shugabanku. Ya ce fa in qutila fa Ja'far, in aka kashe shi kai Ja'far ibn Abi Talib ka karɓi shugabancin. Ya ce in qutila Ja'far fa Abdullah ibn Rawaha, in an kashe Ja'far kai Abdullah ibn Rawaha ka karɓi shugabanci. A aike ka ce in an kashe ka wane ya karɓa, kuma ka karɓa aiken ka taho. Sai sahabban manzon Allah wannan, Allah ya ƙara musu yadda. Kuma suka zo suka tarar da mutum 200,000.
Mutum 200,000 na Kirista mayaƙa, an tara mutum 200,000, mazaje 200,000 da tanadi da kayan faɗa da kayan yaƙi. Su kuma suka zo su 3,000, suka zo suka kalli wannan runduna, suka ce to me za a yi? Sai wasu suka ce mu tsaya mu aika ɗan aike, ba waya bare a ce a kira, a sa kati a kira a gaya wa manzan Allah, ba waya. Suka ce to yanzu mu tsaya a aika ɗan aike a gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga yanda muka tarar da makiya, ga adadinsu, ga adadin makiyan namu, yanzu ya za a yi? Suka ce kada a fara yaƙin nan sai an aika an gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi ibn Rawaha ya ce a'a, ya ce ba aika za a gaya masa ba. Ya ce ai ɗayan biyu ne, imman nasr wa imman shahada, ai ihdal husnayaini ne. Abdullahi ibn Rawaha ya tashi yayi magana, ya tsuma su gaba ɗaya su 3,000 ɗin. Shikenan Zaid ibn Haritha ya ce shikenan a shiga. Aka buɗa da waɗannan arna, Kirista arna ne. Ina wata muna fahimta jama'a, duk wata magana da ake yi wai kaza da kaza, a arna ne, kafirai ne, Kirista arna ne, kafirai ne, ko me suka faɗa haka Allah ya ce arna ne, arna ne, kafirai ne, haka Allah ya saukar mana daga sama, kuma haka za mu faɗa, Kirista arna ne, kafirai. Aka buɗa da waɗannan arna, aka buga yaƙi na tsawon kwana 3 ana gwagwarmaya. Kun san mutum nawa kawai aka kashe a sahabban manzon Allah har aka gama yaƙin a mutum 3,000? Kun san nawa ne kawai suka rasa rayukansu? Mutum 12 ne kawai. Mutum 12 ne. Sun ragargaza wannan 200,000 ɗin gaba ɗaya, sun ragargaza su. Daga cikin mutum 12 ɗin akwai waɗanda manzon Allah ya ambata, shine wato Zaid ibn Haritha, shi aka fara kashewa. Kuma wani abun mamaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana can Madina, yana masallacinsa, sauran sahabbansa suna zagaye da shi a can Madina, yana gaya musu live abin da yake faruwa a yaƙin. Yace musu usiba Zaid ibn Haritha, akai kabbara. Yace an kashe Zaid ibn Haritha, akai kabbara a Madina. Yace akhadha rayata Ja'far ibn Abi Talib. Yace amma Ja'far ibn Abi Talib ya daga tuta, ya sake ɗaukar tuta. Yace usiba Ja'far, ya ce sun kashe Ja'far, ce an kashe Ja'far. Yace akhadha rayata Abdullah ibn Rawaha. Duk abin da ake yi a Urdun, manzo Allah yana Madina cikin masallacinsa yana gaya musu live abin da yake faruwa. Yace yanzu Abdullah ibn Rawaha ya ɗau tuta, aka kashe Abdullahi ibn Rawaha, yayi shahada. Yace akhadha rayata sayfun min suyufillah, sai Khalid ibn al-Walid ya ɗauki tutar. To a nan aka gwabza yaƙi na kwana da kwanaki, suka ragargaza waɗannan arna, aka karya wannan daula ta Rumawa ta Kirista, aka karya su, aka kamo su, aka kamo adadi mai yawa aka taho da su, mutum 3,000. Shi ne Abdullahi bin Rawaha kafin a fara yaƙin ya ce musu ai mu ba ma yin nasara da adadi, ai mu ai ba yawan mu ne yasa muke nasara akan mutane ba. Ya ce ai aƙidar mu ce da taimakon Allah, da haka a sa gaba a yaƙe su. Haka aka dinga yaƙar arnan nan, suna gudu suna yadda makamansu. Ku duba ka ga mutum 3,000, ka kaddara mutum 200,000. A 3,000 kowa mutum nawa ne za su zagaye shi? Kowa a cikin mutum 200,000, 3,000, kowa da mutum nawa zai ji shi kaɗai? Jama'a, kowa da mutum nawa zai ji?
Ba malaman mas. Bakwai ko takwas? Ka tabbata? Ka tabbata? Ba wanda zai buga da wuri? Na'am. Mutum 66? Kowane mutum ɗaya mutum 66 a kansa. Kowane mutum ɗaya mutum 66 ya ji da su. Kasa ai ba ƙaramar magana ba ce. Yau kuma mu yadda wani ɗan iska a ce wai addinin sa shine zagin sahabbai. Yau kuma wai a samu wani wai shi addinin sa wai zai gamsar da al'umma, wai zai dinga zagin waɗannan sahabban, wai yana tsine musu. Wai iya shi ƙoƙarin da zai a musulunci shine zagi waɗannan mutane, wai shine aƙidarsa. Sai ya sa baƙaƙen kaya yana yawo a titi ana iskanci da maza da mata, wai shine wai su ƙoƙarin da suka yi za su zagi waɗannan. Ai kai ba sai an gaya ma ba, kai Allah ya tsine ma. Ai wallahi dai ka tsinci kanka cikin wannan tafiya ta shi'anci ta zagin sabon manzo Allah, ai ba sai ka jira an ce ma kai tsinanne ba ne. Ai ba sai an gaya ma cewa Allah ya raba ka da rahama ba. In dai ka taɓa sahabban manzo Allah ko mutum ɗaya ka ji kana jin haushinsa, wallahi ƙarya kake, baka yi imani da Allah da manzansa ba. Ko mutum ɗaya cikin sahabban manzo Allah ka ji a zuciyarka kana jin haushin wani daga cikin sahabbansa, ƙarya kake, wallahi arni ne kai, ƙarya kake. Shine Abu Hatim ya ce man ta'ana fi ahadin min ashabi rasulillah fa huwa zindiq. Ce wallahi duk wanda ya ji haushin mutum ɗaya cikin sahabban manzon Allah arni ne, ƙarya yake, ƙarya yake, arni ne. Waɗannan mutanen kyau babbar magana. Yace an Abdullahi ibn Ja'far, daga Abdullahi dan Ja'far radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama amhala ala Ja'far salasan lam ya'tihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba wa iyalan Ja'far ibn Abi Talib kwana uku bayan an kashe shi a yaƙin Mu'ta. Shine wannan, shine yaƙin Mu'ta da aka kashe Ja'far ibn Abi Talib a yaƙin Mu'ta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta wa iyalansa kwana uku bai je ba. Summa atahum, a kwana na uku sai ya je, faqala, sai ya ce musu la tabku ala akhikum ba'da al-yawm. Yace to daga yau ɗin nan kwana uku da mutuwarsa kada wanda ya sake yin kuka. Wato za mamata, ƴan uwan mamaci za su iya yin kuka har tsawon kwana uku, amma bayan kwana uku har kukan ma bai halatta ba. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa isnaduhu sahihun ala shart Muslim wa akhrajahu Ahmad bi atamma minhu wa sayati lafzuhu fi at-ta'ziyah insha Allah ta'ala. Tunan za mu dakata, za mu tashi ma yajibu ala aqaribi al-mayyit. To Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.